One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Nuhu Ribadu ya kira Aminu Ado a matsayin Sarkin Kano yayin miƙa gaisuwa ko gabatarwa, wanda hakan ya haifar da taƙaddama mai girma a kafafen sada zumunta na zamani. Malam Nuhu Ribadu, mai bawa shugaban ƙasa shawara a kan harkokin tsaro, ya yi wa Aminu Ado Bayero jawabi a matsayin Sarkin Kano a wani taro da aka gudanar a Abuja. Ribadu, wanda ya wakilci Shugaban ƙasa Bola Tinubu, ya bayyana hakan ne a wajen buɗe taron shekara-shekara na ƙasa da ƙasa da kamfanin dillancin labarai na NAN ta shirya a ranar Alhamis. Yayin da yake yabawa manyan baƙi da suka halarci taron, Nuhu Ribadu ya ce tabbas Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Jama'a suka ɓarke da tafi bayan amincewa da Bayero a matsayin sarki. A watan Mayu ta 2019, majalisar ta amince da gyara dokar masarautar Kano, wanda ya share fagen raba masarautar Kano zuwa gida biyar. An yi zargin cewa an yi amfani da dokar ne domin ɓata wa Sarki Sanusi iko a lokacin. Daga bisani Abdullahi Ganduje, gwamnan Kano a wannan lokacin, ya sanya hannu a kan ƙudurin dokar. Bayan tabbatuwar dokar, an raba Kano gida biyar: Kano, Rano, Gaya, Ƙaraye da Bichi, tare da naɗa sarakuna a kowace masarauta. A watan Maris na 2020, Ganduje ya tsige Sanusi a matsayin Sarkin Kano saboda rashin mutunta doka da oda daga ofishin gwamna. Sai dai shekaru 4 bayan tsige Sanusi daga karagar mulki, Abba Yusuf, gwamnan jihar, ya maido da matsayin Sarkin Kano. 'Yan majalisun dokokin jihar sun kuma zartar da dokar da aka yi wa kwaskwarima na Majalisar Masarautar Jihar Kano (Repeal). Sabon ƙudurin dokar ya soke masarautu biyar tare da maido da tsarin masarautar Kano a baya a ƙarƙashin kulawar sarki ɗaya, kamar yadda gwamnan ya naɗa. Aminu Ado Bayero, sarki na 15, ya koma Kano duk da tsige shi kuma ya mamaye wani fada a ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar, lamarin da ya haifar da damƙe gwamnan, wanda ya ƙara ruruta raɗe-raɗin goyon bayan gwamnatin tarayya. Daga baya, Aminu Gwarzo, mataimakin gwamnan Kano, ya yi zargin cewa Ribadu ne ya sa aka dawo da Bayero, wanda aka cire daga karagar mulki, ta hanyar ba shi jiragen sama masu zaman kansu guda biyu. Sai dai Nuhu Ribadu ya musanta zargin, yayin da yake barazanar ɗaukar matakin shari'a kuma ya buƙaci a ba shi haƙuri. Daga baya mataimakin gwamnan ya janye kalaman nasa. Gwagwarmayar mulkin masarautar Kano ta koma kotu, inda ɓangarorin da ke hamayya da juna suka shigar da ƙara a juna. Mene ne ra'ayinku?
Ta zo sauƙi.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.